Masu sauraro, a yau dai muna 18 ga watan 11 shekarar 2024 miladiya. Mu nemi ku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da sharhunan jaridun mako daga Jamhuriyar Nijar. Gidan jaridu da dama sun wallafa al'amura da suke wanzuwa a Jamhuriyar Nijar da gwamnatin CNSP, musamman ma akan maganar bashin kuɗi da kamfanonuwa suke bi masu zaman kansu da kuma 'yan kasuwa na gida. Akwai kuma kiraye-kiraye da dama ga gwamnati mai albarka, gwamnatin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, da kuma sharhunan jaridun makon suka yi a daidai wannan lokaci. Haka zalika akwai wani kishin-kishin da yake iske mu kan cewar CEDEAO ta haɗa kuɗaɗe za ta taimaki Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ta bakin Sumaila Ahmadu. A takaicen takaicewa dai mun tsakuro muku ɗan takaitaccen jawabinsa inda ya maida zazzafan martani zuwa ga ECOWAS ɗin. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar sharhunan jaridan makon da muke ɗauke da su a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Kafin nan mai sauraro, mana roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Daman miliyarorin kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar 312 ne bankin raya tattalin arziki ta ƙasashen Afirka BAD ta keɓe ta zuba wa ƙasar Nijar a matsayin ramce domin gabatar da ayyukan tattalin tsarin gina wannan ƙasa a fannin tattalin tsarin samar wa matasa ayyukan yi, a fannin samun wadatar ruwan sha a Zandar, a fannin ayyukan ƙawatar da hanyoyin zirga-zirgar motoci RNN zuwa iyakar kudancin wannan ƙasa, a cewar jaridar Le Sahel Dimanche. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce, ayo ai kaga anan haka kuma ya dai kamata a ce ya dai dace a ce wannan gwamnatin ta dakatar da wannan manufa ta hihi ta biyan bashin kuɗin da ake bin ƙasar Nijar na waje, maimakon ita gwamnatin ta mai da hankula gurin biyan bashin kuɗaɗen da ake bin ƙasar Nijar kin a cikin gida. Awi ta ce maimakon a ce gwamnatin tana ta mai da hankalinta ga biyan bashin kuɗin waje, ayo ta ce ya kamata dai a ce gwamnatin ta maido hankalinta ga biyan bashin kuɗi na kamfanoni masu zaman kansu da na 'yan kasuwa. Jarida ta ce idan kuna tune, a taron manema labarai na farko da ya jagoranta a cikin watan Ut 2023, Firaminista shugaban gwamnati Ali Lamine Zeine ya sanar cewa tun daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2023 kuɗin bashi da ake bin ƙasar Nijar na gida da na waje sun kai kuɗi sefa sama da miliyar 5,000, sefa miliyar 3,000 a waje, sefa miliyar 2,000 a gida. To don haka ta ce yana da kyau gwamnatin ta ƙasar Nijar a ta maido hankalinta a gurin biyan bashin kuɗin cikin gida na kamfanoni masu zaman kansu. Jarida ta ce saboda kowa ya riga ya sani, biri ya yi zuwa gashi ne ya hana a gane. Ta ce tarin kamfanoni a nan gida Nijar masu zaman kansu waɗanda ke bin ƙasar Nijar bashi, da dama daga cikinsu suna nan saman danja, ba su da ko titiri, gari ya samu sahular kwano. To don haka ta ce gare ka shugaban ƙasa Tchiani, kai ne za ka magana. Ta ce ya kamata dai ka yi wa wannan gwamnatin magana, ka yi wa Lamini magana. Awi wannan a maido hankali gida, a maido hankula na biyan kuɗin bashi a gida, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu. Ƙwarai kau kamfanoni na gida a yi mana bashi, sunan shi bashi, bashi ai duk bashi ne. Eh, a maido hankali a biya 'yan kasuwa, a biya kamfanoni masu zaman kansu na gida domin su samu su masu warwado. Ta ce kaga kenan idan aka samu hakan za a samu daidaituwar al'amurra, a tashi tsaye a ma'aikata, matasa, kamfanoni, kowa ya tashi tsaye a kama aiki a ci gaba, maimakon a ce an maida kamfanoni masu zaman kansu.
Su masu bin gwamnatin bashi a ganin su ana shingine su yadda kasan allo a makaranta. A'a, ba ta yi ba, a sake tahiya. Ta ce shugaba Cani gare ka ta riƙe a maido hankali gida. Ayo ta ce yau i ana buƙatar kuɗi a gida a hidda su a waje. Ballantana ma dai malam a cikin waɗannan lokuta. Eh, a kuka Laminu haba, a sake lissahi, a sake dabara kai, a maido hankali gida, a biya su kuɗin su, a biya su kuɗin su. Yi mana iko naka Allah. Kana gani wa malam yau da 'yan kwanuka a saman kafafan yanar gizo, réseaux sociaux, tarin 'yan hana ruwa gudu, kadangarun bariki suna ta yayyaba labaran cin kanzan kurege na ba gaira ba sabai babu dalili akan banki ta ƙasa Sonibank. To ina amfanin haka? Eh, ba gaira ba sabai babu dalili, maimakon a ga cewa ana yin jinjina ana yaba wa wannan banki, kuma sai a ga cewa ana samun irin waɗannan 'yan gutsuru tsoma ba abin da suka sawa gaba sai neman ɓata wa wannan banki suna cewa da Sonibank. To abin da bai ci kare ba dai bai kashe kura. Jaridar Le Courrier ta ce, ya wannan banki Sonibank ita ce wata ya kasancewa amintattan banki a Nijar, yar amana, yar cika alkawali kan gaskiya kuma kan lokaci, wadda ita ce bankin da ta kama ma hukumomin mulkin ƙasa a wannan lokaci tahiya ta neman samarwa wannan ƙasa cikakken incin ta. Ta ce wannan banki Sonibank da gaske bakin rai bakin hama ta kama ma hukumomin wannan mulkin a gurin gwagwarmaya da faɗi ka tashin neman samun incin wannan ƙasa. In akwai wadda ya kamata a ce an yi wa jinjina ta musamman ga dai irin abin da ya shafi ba da kai da nuna kishin ƙasa, to babu kawar Sonibank. Ta ce malam ka duba ka gani wa a lokacin da ƙasar Faransa da tarin 'yan haskaranta na sai dai yawo suka nemi taushe wannan ƙasar da tarin takunkumai, a wannan lokacin Sonibank ta ce to jama'a su kwantar da hankalinsu, ta nuna irin nata ƙwazo da jajircewa kan aiki. Ta ce ta hanyar Sonibank magabatan ƙasar suka samu suka yi odar cimaka daga waje don biyan bukatun al'umma. Ta hanyar Sonibank aka ɗauki ɗawainiyar biyan kuɗin albashi na ma'aikatan ƙasa da ma na ɗaukar ɗawainiyar ɗaliban makaranta a cikin tarin jami'o'in wannan ƙasa da dai sauran tarin bukatu na yau da gobe a cikin wannan ƙasa, duk dai ta hanyar Sonibank. Ta ce to ga irin wannan ƙoƙari ne da Sonibank ɗin ta nuna aka yi ta samun tarin waɗansu 'yan shan miya na hambararren mulki, aka yi ta ganin su a saman réseaux sociaux, yanar gizo, suna ta neman ɓata wa wannan banki suna, a rubuta wannan wace ce an yi kara an yi itace a yi mai ce kai dai da muguwar manufa, wato sun yi bakin cikin ganin yadda Sonibank ɗin ta yadda mara ɗakunya, wato su ba su ji daɗin irin hakan ba. To aikin banza, wai an yi jiwa da agwagwa cikin ruwa. Ta ce yayin da su waɗannan mutanen suka yi ta neman ɓata wa wannan banki Sonibank suna, a nasa ɓangare kiliyankin bankin, wato manyan abokan mu'amala da bankin ta Sonibank, jinjina ma bankin suke ta yi, suna ta yaba mata, suna ta aika mata saƙonni na yabo da jinjina, wato na ganin cewa su shaidu ne don bankin ta yi abin a zo a gani ko ba ta yi ba. Suka ce ki a gaishe ki Sonibank. Ta ce akwai tarin 'yan kasuwa suna nan fa sai ta zumbuɗa wa wannan bankin albarka suke ta yi, ganin cewa bankin ta kai banki ba ta da wari a ƙasar nan, irin su ɗan kasuwa PDG na kamfanin Ibatsar Alhaji Salihu Buda suna nan sai shinshina wa manyan magabatan wannan bankin suke ta yi Sonibank, wato ganin irin shan ƙoƙarin aikin da take ta yi ba dare ba rana, wani lokacin har dare suke kaiwa aka ce suna aiki, su dai su ga cewa sun biya bukatun abokan mu'amala kiliyan a koda yaushe, musamman ma jagoran babban darakta PDG na wannan bankin, bakin rai bakin hama a tsaye suke a Sonibank, aiki ake kan ka'ida kuma cikin natsuwa ba dare ba rana, mazansu da mata. Yayin da a ɗaya ɓangare guda kuma a ranar Talata 12 ga watan Nuwamba wannan da muke cikin sa ne ofishin ministan cikin gida a Nijar ya fitar da wani mataki na soke ayyukan da waɗansu ƙungiyoyin agaji ONG guda biyu suke yi a nan gida Nijar. Jaridar L'Enquêteur ta ce ta farko ita ce ONG Actet, wadda ta a 2010 take aiki a nan gida Nijar. Ita wannan ƙungiyar agaji ta ƙasar Faransa ce. Ta biyu ita ce ƙungiyar agaji APBL, ita ta nan gida Nijar ce, tana kuma aiki tun 2009. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce baya ga waɗannan ƙungiyoyin agaji guda biyu, gwamnatin ta ƙara soke wata ƙungiya ta uku wadda ita ma aka mata irin wannan hukunci, wato ƙungiyar agaji ONG International, wadda aka yanka mata ragon sunan Safety Organization a birnin Hai na ƙasar Pays-Bas, tana aiki a nan gida Nijar da sunan ONG Inso Nijar. Ta ce ƙungiyoyin agaji ne waɗanda suke ayyukan jinƙai a cikin sassa daban-daban na wannan ƙasa, musamman ma a cikin yankunan Difa, Tilaberi, Tawa, Maraɗi da Doso. Ko da yake mata ce babu wani bayani akan dalilan wannan ɗaukar mataki, sai dai a cewar jaridar, wato a cewar waɗansu majiyoyi na kusa da mulkin, wai gwamnatin ta ɗauka musu wannan mataki ne biyo bayan yin shakku-shakku da zargin waɗannan ƙungiyoyin agajin cewa suna da halaƙa da halayya amshin shata tare da waɗansu manyan ƙasashe masu ƙarfi na duniya na waje, wai da kuma zargin ƙulla halaƙa tare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Yo ga dai mai ƙoƙari na haka cewar ɗan kasuwa Calawali a nan babban birnin Yamai. Ba ɗan kasuwa Calawali dai wannan wanda ke da kasuwar Banka ne, mai shagon sauƙin farashin kayayyaki, dangin su atamfin ne, wato atamfin nan mata, turaman atamfa da sauƙin farashi, turaman atamfa bandar bandar naku mata, in biki ne, in ɗaurin aure ne, in zanen suna ne, uniform wannan dai atamfin ne gangariya suna na wurin Calawali da sauƙin farashi. Ko turmi nawa ake so, ko bandar nawa ake so, za a samu su gurin Calawali, musamman a ɓangaren hijabi, wato tisuna hijabai irin su tisin hijabi ɗan Katsina suna nan a gurin Calawali, kaloli daban-daban da teloli masu ɗinka hijaban. A to hijabi daman kasan gashi ko ana zuwa makaranta da shi, in ta Arabiya ce, in ta bokon ce, a da hijabi kai. Ga ma yau da APS, irin da waɗannan kayayyakin da ɗalibai ke sawa na motsa jiki a makaranta. Ana samun mushannin makaranta waɗanda suke buƙatar kwamfule iri ɗaya na mayo APS. Ko dozin nawa ake buƙata a gurin Calawali ana samu. Dan wani lokacin ana samun kaga an mushan APS na makaranta ya tafi neman mayo ta APS na ɗaliban makaranta wanda za a yi a ce kamar an yi kwamfule iri ɗaya a makaranta. To a gurin Calawali ne ake samun biyan buƙata. Kuma ko duzan nawa ake so, ko nawa ake so, wace duk kalar da ake buƙata, in ja, in masara, in roɗi-roɗi, in bula, in canwa, in masara, suna gurin Calawali. Gashi da mako kasan shi ma yau kin wani APS ba dan talaka ba dan mai kuɗi, dole ne wajibi ne sai an sa shi a makaranta. Kenan kaga kowane ɗalibin makaranta ko bai samu ba a ce yana da mayo guda ta sawa. To a leƙa gurin Calawali da sauƙin farashi, dukkan ne lahirin makarantun nan birnin Yamai, Calawali yakan iya samar musu mayo na APS, in ji Calawali a albarkacin shugaban ƙasa Cani. To daga nan kuma ni sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Al'ummar Nijar, ina muku wata alheri. Ni ne Malam Sumaila Ahmadu. Wato muna jin wani kishin kishin. Ko gaskiya ne? In kuma gaskiya ne fa, to da sake, da sake. Kishin kishin wai cewar wai CEDEAO ta haɗa kuɗi za ta taimaka mu da mu da Mali da Burkina Faso. Akan wace hujja? Ta taimaka mu wai bisa kan abin da ya shahi matsalar tsaro. Abin da muke so mu nuna wa CEDEAO a nan, matsalar tsaro 'yan ta'adda hari ne suke kawo mu. Ya CEDEAO, mu ma kuma kun kawo mu hari yayi. Kun kawo mu hari CEDEAO. Kar ku manta. Rada kuka samu mu takunkumi tun daga matsala ta abin da ya rihe iyakoki, tsare kaya na 'yan kasuwa, magunguna na likita, abinci da duka dukiya ta al'umma suka yi asara. Kuka sa abinci ya tashi, mutane suke layi da kuɗinsu suna neman abincin da za su saya. Ai hari ya kare CEDEAO. Kun kama hari amma ba ku samu biyan buƙata ba, kuma ba za ku samu bara abada da yarda Allah. Tsakaninmu da mu da ku CEDEAO, ranar 10 ga wata kurin muke jira, watan Disamba. Ku yi zaman naku. A ranar ne za mu gane an yi CEDEAO saboda al'umma Afirka. An yi CEDEAO saboda haɗa kan al'umma Afirka. An yi CEDEAO saboda kare mutuncin al'umma Afirka. Ko kuma an yi CEDEAO don ta kare mutum guda? Ranar ne za mu gani. A ranar ne za ku gane cewar shayi ruwa ne, saboda da kun gama wannan taro kuka nuna cewar a takunkumi yana nan sai an saki Bazoum, to shikenan babu laihi. Daga ranar 10 ga wata na Disamba, bayan kun watse daga taron naku, 12n dare da na watan wayewar garin 11 ga wata, to ranar ne za ku san mu ne suwa. A matsayin mu na al'ummar ƙasa za mu ɗauki matakai mu ma namu, ba kuma wanda zai ce kar mu yi. Maganar kuɗin ku ku riƙe tukuna. CEDEAO, kun san muna da matsalar kuɗi, kuka samu takunkumi a cikin bankuna. Mutum da kuɗin shi a banki bai isa bai amsa. Abin akwai renin wayo ma. Wannan mun gane wata sabuwar riga ce ta shari kuka ɗinka, ku za ku sa kayan ku. Hankali baya ɗauka abin da kuka mamu.
Kuma ana mance amma ba a yahewa. Sai dawo ba ku da kuɗin da za ku ba mu mance abin da kuka mu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.